To masu bibiyan mu, wannan shine kashi na uku akan wannan matar da 'yarta ta kai ta kotu kuma ta kai ta gurin 'yan sanda har aka mata duka. To wanda bai kalli na ɗaya da na biyu ba, to zai iya garzayawa a saman page ɗina, duk na saka gabaki ɗaya.
Babu gado, babu katifa. Haka na sha wannan baƙin ciki, duk kayayyakin aiki an sassai mata amma ba gado ba katifa. Haka nan aka ɗauki yarinyar nan aka je aka kai ta. A ba da kuɗin na yau, a ba da gobe, yau ga shi har shekara 7. Yarinyar na haihuwan ta biyu, ga ciki na uku. Ta zo ta ce man, to yanzu mama, yanzu haka zan zauna haihuwa na uku kenan kin manta. To dama a Nana Khadijan da aka yi auren su tare, ita ma akwai kayan sa rananta da buhun shinkafa da gallan ɗin manja jarka. Mijinta ko jiya ma mun yi maganan da shi, ya ce ma idan mun shiga kotu shi ma zai zo, shi mijin mariganya Nana Khadija. Ta ce to yanzu ni ma a wannan cikin ko da Allah ya ƙari kwana na da Nana ta ce bata yafe ba kayanta, ni ma fa ban yafe ba mama. Sai na ce ni dai Zainab zo mu je Mahuta. Shine nan muka tafi da ita da Hauwa. Hauwa ta biyo ta tambayi mijinta suka zo. Mun kama hanya muka je. Na ce mata mama Isan, ta ce na'am, na ce gurin ki na zo. Lafiya? Na ce a kin san magana. Na ce gaskiya Zainab ta gaji. Kin ga dai hakkinta da ke kanta, kin ga ga Hauwa baki bata ba, ga na mariganya ma baki biya ba. Kuma kin ji ta ce bata yafe miki ba, to yanzu ga Zainab nan ita ma ta ce ta gaji. Ba na ba ku, na ce wa kika ba? Na ce sai ki faɗi wanda kika ba kuɗi ya bani. Ai wallahi yau ba zan bayar ba. Na ce ai wallahi ga dabbobin.